To masoya, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wanda muke suburbuɗo muku labaran soyayya, labaran nishaɗi da kuma ban al'ajabi. To a wannan bidiyo namu ne yau za mu tattauna akan wasu siffofin namiji guda 14 wadda kowace mace take matuƙar so, wato ko da namijin nan ya kasance talaka ne. To siffa ta farko wadda kowace mace za ta iya kwarewa namiji in har ya kasance yana da wannan siffar shine mijin da ke son matarsa bayan aurensu fiye da yadda yake son ta a layi. Siffa ta biyu kuma, miji mai kishin matarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Siffa ta uku, mijin da ya ɗauki aure a matsayin ibada, ba wai abin wasa ba ko kuma abin jin daɗin rayuwa kawai ba. Siffa ta huɗu kuma, wanda ya ɗauki matarsa a matsayin abokiyarsa, ƙanwarsa, almajirarsa kuma abokiyar shawararsa. Siffa kuma ta biyar shine wanda baya zagin matarsa, baya cin mutuncinta, baya cin zalinta, baya ha'intarta ko da a bayan idonta. Siffa kuma ta shida shine wanda yake zaune da iyalinsa cikin amana da gaskiya da kyautatawa, ba cuta ba cutarwa, wanda idan ya fahimci halayen matarsa yake haƙurin zama da ita tare da kyautatawa domin neman rahamar Allah Ta'ala. Siffa ta bakwai kuma shine mijin da idan zai yi magana da matarsa zai faɗi gaskiya, babu yaudara ko ƙarya a cikin zancensa. To masoya, kun ji bakwai daga cikin siffofi 14 wanda in har namiji yana da shi, mace kan kware mishi ko da ya kasance talaka ne. So don Allah ragowar bakwan ku jira mu a bidiyo na gaba, insha Allahu za mu kawo muku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya bar mu tare masoya.